Da ɗumi-ɗumi G-Fresh ya fara gina katafaren gida, cece-kuce ya ɓarke kan wasan Barcelona da Atletico. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine G-Fresh Kano State Material fa ya fara gina katafaren gida a halin yanzu, inda ya fara yi wa 'yan TikTok burga, ya fara wallafa shafuka da kuma bayanai kan gidan da yake ginawa. A halin yanzu dai G-Fresh Kano State Material ya kalubalanci 'yan TikTok da 'yan mata masu hawa GLK, in har sun isa to su fito su gina gida. Ya ce duk wata wadda take ganin ta isa za ta iya sayan GLK, to ta zo ta gina gida irin nashi in har ta cika mai samun kuɗi. A bayanan da G-Fresh da ya bayyana cewa abin da yake nufi shine duk TikTok yanzu babu wanda ya kashe samun kuɗi, domin ko wannan ginin da yake yi ya kamar yadda ya faɗa, Aminu J Town ya ce a hasashe sai ya ci miliyan 80 ko miliyan 100 a gidan da zai gina yanzu. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Amarya. Duk wani ɗan fim ko wata 'yan fim da take tunanin tana da kuɗin siyan GLK, ku haɗa ta da gini. Wallahi ku haɗa ta da gini. Ɗan bura uba. Na rantse da Allah, tun daga cikin kankaran da rodin da za a zuba a cikin ƙasa, na rantse da Allah a nan kuɗin GLK zai tafi. Wallahi a nan kuɗin GLK zai tafi. Kai, na karɓi wuta ba. Duk wanda yake jin wai yana da wata miliyan 10 shi a account ɗin shi, ya zo ya ce zai tunkari gini mai irin wannan GBC irin bene. Billahi allazi la ilaha illa huwa, rodin da yake cikin ƙasa ko? Rodin da yake cikin ƙasa kawai a cikin nan ko? Billahi allazi la, ina ji da 'yan miliyan 10 ta ba, ina ji da rawar kai fa. Billahi allazi ban san ni dan maula bane ba sai yanzu. Nai maula, nai maula, nai maula, fans ina suka ji maula. Fans ina aka bani naira miliyan 2 na ƙara jan ci gaba da gini. To yanzu magana da nake gaya muku fa, wannan ginin fa ko daga sama saman nan, na rantse muku da Allah ya rodin wajen miliyan 10 zai ƙara shakewa, ya kace lahira zan tafi ne. Allah sarki, amarya. Amarya ta karɓi wuta. Ni ban san ni dan maula ba ne ba sai yanzu. Na tabbata cewar miliyan 10 ba ta jari ba, miliyan 10 ko ba ta gida. Billahi allazi la ilaha illa huwa, miliyan 10 ba ta gida. Miliyan 10 ba ta jari. Duk wani wanda yake ji da rawar kai, na rantse da Allah, rodin da yake cikin ƙasan nan ko yake cikin ƙasa ko yake cikin ƙasa wannan GBC, na rantse da Allah kuɗin GLK ne. Kuma wai yanzu ya na ta wai za gama na buɗe ƙoƙon maulata kawai, na yi maulata na gaji, na ga baki ɗaya miliyan 2 aka bani. To yanzu gidan ya cinye miliyan 2. Kuma yanzu saman nan wai magana wani rodin wajen miliyan 8,500 ake nema. Na ce kai, nan duk ban ɗakuna ne, kun gani ko rututu. To wannan gidan aka yi shi sama da ƙasa. Ƙasa muna da falo guda biyu, sama ma muna da falo guda biyu, tafka tafka. So kun ga wannan gidan, ina gane lahira nan tafi da wannan gidan. Na tabbata ni dan maula ne wannan shekarar. Allah sarki. A zamanin nan miliyan 10 ba ta jari, miliyan 10 ba ta gini a zamanin nan. Yanzu nan Aminu J Town ya kira ni, ya ce ya san girman gidan nan nawa, ya san filoti nawa ne. Ya mini rantsuwa, ya ce wallahi miliyan 80 da wani abu ce za ta ƙara samun wannan ginin da furnitures, manya-manyan falo guda huɗu a cikin wannan gida nawa. Allah ya hore mini yadda zan in ƙarasa wannan ginin. Na ce kai, Aminu J Town, wai ina talaka zai sa kan shi? Yanzu in kana neman gidan haya, gidan haya sai dai ka ji ana ce maka miliyan 2. Gidan da ɗan adam zai iya shiga, gidan da ɗan adam zai iya shiga ya bacci mai daɗi. Ga leburori suna ta bugawa. Ƙasa ta cinye wajen naira miliyan 13. Wasu suna maganar wai hayya hayya, ai cikin nan gidan bai ci ya ci kaza ba, bai ci ya ci kaza ba. Kun san nawa ake so da rodi kuwa? Kun san nawa ake sai da rodi a gidan da za a sa fuloti biyu? Ba ku san kuɗin rodi ba.
Gaskiya ba ku san kuɗin rodi ba. Billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan gidan magana ake ta miliyan 20, amma shiru kake ji. To ni dai ina miƙo ƙoƙon barata ga duk fans ɗina. Yauwa, account number na yana nan available, zan sa shi a ƙasa. Banda fake alert, dan naga akwai jakai masu fake alert. Gashi an sha ruwa, na biya leburori haƙƙinsu. Na biya leburori haƙƙinsu, alhamdulillahi, Allah ya ƙara annabi daraja. Sharu kan na kani wushi kuma ya ce mini wallahi sai na kashe kuɗin GLK guda uku a ƙofofi da furnitures kawai.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine cece kuce ya barke kan wasan Barcelona da Atletico Madrid da aka gudanar. 'Yan Real Madrid dai sun fara jin haushi ne kan wannan abu da ya faru na nasara da ƙungiyar Barcelona ta yi akan Atletico Madrid, wanda hakan ba su ji daɗinsa ba. Sun yi addu'an Allah ya sa Atletico Madrid su cire Barcelona, wanda kuma hakan sai bai yiwu ba. Wanda hakan ya takaita kawo duk wani ɗan Real Madrid daga jiya zuwa yau magana kawai yake na rashin jin daɗi, ganin yadda har yanzu ba a cire Barcelona daga cikin tawagar buga wannan Champions League ba. To sai dai a halin yanzu wasu Hausawanmu sun fito sun yi sharhi, inda ɗayan ya ce Lamine Yamal yake zargi shine bai kyauta ba, wanda shine ya jawo Barcelona ta yi nasara, saboda haka ya kamata a samu wani ɓaɓɓalla shi a fili. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyon sai ku gani wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Mutanen nan, wata kan mu kuka raina, mu kuka raina ko? Gaskiya Atlantico nan, barin ga mu gaskiya, dabbobi ne ku, jakai, tumakai, ba abin da kuka iya wallahi, ba su sun fi ƙarfin ku. Kai, wannan ai abin har da tsafi. 4-2 ba kuna leading 2-0, banda gidadawa ne ku, 4-2 a ciku yan wahala kun zo. Wannan ne daren banza sosai, ba zan koya muku ba. Mutanen nan ba ku da mutunci. A kai, Yamal ɗin nan yana da hatsari, a samu wani ya balla shi. Daƙiƙai jakai, mu kuke wa tauri ko mutsiya.
To wallahi ko hasidin iza hasadin. Kusan abin da ake kira hasidin iza hasadin, wanda shi kwata-kwata in dai abu ba nashi ba ne ba, baya ganin kyansa. To ko shi bai isa ya kalli dan wasa Lamine Yamal ya ce dan wasan nan, yaron nan bai iya bal ba. Yaron nan Lamine Yamal ta kadarin yaro ne. Kai, wato ni ban taba ganin yaro wanda ko da rival team ɗinsa suke buƙat, suke matuƙar sansa kuma yake burge su kamar dan wasa Lamine Yamal ba. Akwai 'yan wasa da dama a wannan generation ɗin wanda suke sun iya bal, kwashewa sun iya bal, timatimai da yawa. Akwai su a Barcelona, ga sunan sun rututu a Barcelona, akwai su a Madrid, akwai su a Bayern Munich, akwai su a Man City, akwai su a Manchester United. Akwai yara wanda suke kusan makamancin shekarun dan wasa Lamine Yamal, amma babu wani yaro wanda rival team ɗinsa ma suke sansa, yake burge su, kuma suke fitowa su yabe shi kamar dan wasa Lamine Yamal. Mu duk da ba mu ba fans ɗin Barcelona ba ne ba, amma babu yadda zan rufe ido ina ganin kyau da kuma talent irin na dan wasa Lamine Yamal in rufe ido in ce wai bai iya ba ko kuma a baya burge ni. Ƙarya ne, na san ƙarya ne. In dai kai masoyin bal ne kuma ka san bal kuma kana kallon bal, kuma kana kallon bal saboda da nishadantar da kai, dole ne ka so dan wasa Lamine Yamal. Duk wanda ka ko baya son dan wasa Lamine Yamal, to daman ƙwallo babu ƙwallo a ransa, kuma ba ma abocin kallon ƙwallo ba ne ba. Amma in dai kana son ƙwallo kuma kana kallon ƙwallo, dole ne idan kana kallon bal ɗin ɗan wasa Lamine Yamal da burge ka. Wannan yaro Lamine Yamal ba ƙaramin takadarin yaro ba ne ba. Kai, the last time nake gaya muku, the last time da na ga incredible performance, na ga yaro mai makamancin shekarun ya Lamine Yamal yana abu da ƙwallo, tun lokacin Messi. Tun Messi yana da kusan wannan shekarun. Rabon da ni in ga yaro wanda idan na kalle shi nake kallon wani abin al'ajabi, abin mamaki kamar dan wasa Lamine Yamal ba. Magana ta gaskiya, Barcelona kun samu national treasure. Kun san abin da ake kira national treasure? Kun samu wani zinare ko kuma wani diamond wanda kamar shi ruhi ne wanda ya kamata ku protecting ne shi da dukkan abin da kuke da shi. To ga shawara, president din Barcelona, ka samu bodyguard. Ina wannan bodyguard din da yake bin Messi duk inda Messi ya gifta, baya ko kuda baya bari Messi ya taba shi. To wannan bodyguard din ya kamata a samu wanda ya fi wannan girma, a samu ya dinga gadi Lamine Yamal. A samo su guda biyu ko uku, duk inda Lamine Yamal ya je, ko ban ɗaki ne zai je Su tsaya bakin ƙofa domin kada wani abu ya taɓa shi. Kai, Lamine Yamal is a national treasure. It's a national treasure wanda ya kamata Barcelona ku protecting ɗin shi da dukkan abin da za ku iya. Ku protecting ɗin Lamine Yamal, na gaya muku, ku protecting Lamine Yamal. Yawwa, idan da hali wannan national break ɗin za ta tafi, ku bari ya tafi. A bar shi a gida ya huta, ya dinga bacci, yana training. Saboda 'yan wasa irin su Lamine Yamal ba a so a dinga bar su suna fita anyhow. Barcelona, kun dace, kun dace, kun dace kawai. Shi da kawai abin da zan ce muku, kun dace.